Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillah Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Inda muke karanta muku labarin rayuwa ta kaddara ta wallafar Sadiya Muhammad Lima. Godiya sosai suka yi masa, ya rubuta magungunan da za ta sha tare da alƙawarin zai yi ƙoƙarin sake shigowa ya duba ta kafin a sallame ta. Aikin bacci ta yi ne inda kowa ya watse aka bar Momi kawai. Maryam ta koma gidansu haɗa abin buɗe baki da Aimana. Abba da Malam kuma sun shiga gari tare saboda sosai Abba ke jin daɗin kasancewa tare da Malam, sai ilimi yake kwasa na zaman duniya da kuma lahira. Hamza Teaching Hospital ya shiga ya gana da wasu abokan karatunsa da ke aiki a nan, inda ya rage hira. Daga nan hotel ya koma ya samu bacci. Dab da shan ruwa Maryam ta dawo asibitin da abincin Momi na buɗe baki. Malam kuma na gidan Abba saboda a nan za su yi buɗe baki. Maganin Malam Momi ta sake bata ganin ta farfado, fuskar ta ɗauke da murmushi har da yi wa Momi alama da hannu ta je kusa da ita. Rungume ta Momi ta yi tana sakar mata murmushi, a haka Maryam ta same su. Da aka zuba mata fatan dankalin Turawa da hannunta ta ci sosai, sannan ta shiga ban ɗaki ta kama ruwa da alwala, aka shimfiɗa sallaya ta zauna ta yi sallolinta. Bayan sallar isha'i Malam suka dawo, sosai yayi godiya ga Allah ganin alamar maganin yayi mata aiki, ana hira tana murmushi ko kuma ta gyaɗa kai har zuwa 10 na dare da aka bata magungunanta ta koma bacci. Lokacin sa Abba suka tafi, Maryam ce za ta kwana da ita. Washe gari lafiya kalau suka tashi, har gaisawa ta yi da Maryam, ta taimaka mata zuwa ban ɗaki ta wanke baki da alwala ta yi sallah, aka bata abin karyawa. Nas da ta yi aikin kwana ta sake duba ta, komai lafiya, sannan aka sanar da likita a waya, ya zo ya sake duba ta ya rubuta sallama. Maryam ta kira Suleiman ya zo ya kai su gida, kada su Abba su yi wahalar zuwa, domin tun ajiya Hamza ya biya sauran bil kuma ya sayo magungunan da aka buƙata. Ko da suka dawo gida Aimana kamar ta cinye Labiba saboda farin ciki. Wanka ta fara yi, kafin nan Malam da kansa ya yi mata nasihohi masu ratsa zuciya akan rayuwa da kuma yarda da kaddara a duk yanda ta zo wa bawa, saboda a ranar suke son komawa. Hamza ya kira mata gogomar ka ta yi mata ya jiki, har maganan saurayin ta taso da shi. Labiba ta nuna bata ma san inda maganan goggo ya dosa ba, kuma iyakan gaskiyanta kenan, har ga Allah ta manta da babar rayuwarsa. Kuɗaɗe masu kauri Hamza ya bata ta riƙe a wurinta kafin suka yi sallama. Alƙawari Malam yayi wa Abba za su ci gaba da zumunci a waya, kuma insha Allah zai aiko da saƙon da ya ce. Abba ya ce, a'a Malam, nan da Sokoto zuwa Kebbi idan an haɗa da kaina zan saka yaro ya kawo ni Mahuta mu yi zumunci in karɓa, kaga sai mu zo tare da Labiba ta gaishe ku. Hakan yayi wa Malam daɗi sosai kuwa, ko dan hankalin Marka ya kwanta idan ta ga Labiba ai zai so hakan. Akalla kwana 10 aka kwashe Labiba tana shan magunguna tare da samun kulawa ta musamman a wurin Momi, Abba da kuma Maryam, kamar yadda likita ya ba su umarni. Kuma alhamdulillah ta warware sosai har ta so ɗaukar azumi, sai kuma al'adanta ya zo. Cikin mutanen gida Sajida kawai Maryam ta yi bayanin matsalan tare da roƙon kada ta bari sama masa sani hankalinsu ya tashi. An sanar da su dai ta yi zazzaɓi kwanan ta 2 a asibiti aka sallame ta. Kasan ma wurin Maryam ya samu labari saboda wayan na hannunta, kuma sau biyu ya zo gidan har ciki aka yi masa jagora ya gaishe ta cike da abin arziki. Maryam a cikin zuciyarta sai addu'a take yi Allah ya daidaita tsakaninsu, domin ta hango matsanancin soyayyar Labiba a ƙwayar idanuwansa. Labiba ta warware ainin har ta leƙa makaranta saboda darussan da aka yi bata nan, ta karɓa duka ta duba kafin aka ba su hutun sati 2 na bikin sallah. Shirye-shiryen bikin sallah suka shiga yi sosai saboda Allah ya buɗe wa Maryam wani hanya, ta siya wa iyayenta kaji. Barista ya saya akuya saboda ya san Abba ya fi son akuya. Aka yi girke-girke kala-kala ranar sallah. Faisal da Salim an dawo gida dole, nan kowa ya sha kwalliya aka nufi masallaci. Da aka dawo hotuna aka yi kafin suka fita ziyara. Sallah da kwanaki 2 Abba, Labiba da Suleiman suka ɗauki hanyar garin Mahuta. Isowarsu garin ba ƙaramin daɗi ya yi wa gwaggwamar ka ba. Abinci mai kyau ta saka aka shirya musu da furar gero da na shinkafa da kan hannu, saboda malam ya sanar da ita yadda Abba ke son fura ainin. 'Yan tsegumi sun cika gidan tun daga makwabta har 'yan uwa an zo ganin Labiba a ji gaskiyar magana game da saurayin nan. Duk wanda ya jajanta mata sai dai ta amsa ba don maganar ya wani dame ta ba, saboda ita ma manta da an yi haka. Mamakin duniya ne ya cika gwaggwamar ka, ta ja Labiba ƙuryar ɗakin ta tace, Labiba, ya ƙarfin jikin naki? Alhamdulillahi gwaggota, ina ta kewarki, ashe da rabon za mu gana nan kusa. Ai na ɗauka sai mun haɗu wurin auren Sajid. Murmushi ta yi ta ce, Malam ya min bayanin komai ai da suka dawo, kuma na yi murna da Allah ya daidaita tsakaninki da dangin mahaifinki, kuna zaman lafiyar ku sosai. Eh wallahi Goggo, sai kin ga yadda suke hidima da ni, abin sai godiyar Allah. Dan shiru ta yi kafin ta ci gaba da faɗin, kwatsam kika samu mugun labari akan yaron nan mara hankali da aka taimakawa ko? Taɓe baki Labiba ta yi ta ce, wai haka na ji, ashe ɗan bindiga ne. Allah ya mana mugun tsari da irin su. Allah ya ga zuciyarmu, shi yasa bai bashi nasarar cutar da mu ba. Kin san Allah Goggo, wallahi har na manta da shi sam sam. Sai zuwa na nan da ake ta jajanta min maganar kamar dai wata mahaifiyarsa. Ta ƙarasa maganar tana dariya. Goggo ma dariya ta yi amma na farin ciki. Allah ya amshi addu'ar su, ya cire soyayyar wannan saurayi a zuciyar Labiba. Ba dole a jajanta miki ba, tunda a sanadin ki dai kowa na gidan nan ya san shi, kuma kin fi kowa kulawa da tausayinsa, har ana hasashen ma son sa kike yi. Dafe ƙirji Labiba ta yi tana waro idanu waje ta ce, ni haihuwar fakkawa mutanen dutse, ina ni ina soyayya da dan fashe Goggo, dan Allah rufa min asiri, kada ki kai ni inda yan kuda ke salati. Dariya sosai Goggo ta yi ta ce, ja'irar yarinya, fakkawa kike watsiya ko kwalelan mage da hantar kura, kin dai sha nonon bafakka, amma kam ubanki batoranke ne, sa'a yayi muka bashi auren uwaki. Na dai ji haka mama ke faɗa, da an yi mata wani abu na ban mamaki sai ta furta kalmar ne haihuwar fakkawa mutanen dutse, mi ta dariya kuwa. Yanzu Labiba sai ki je auren Sajid ko me zai hana kuwa Goggo? Ai kam ko jarrabawa ake rubutawa sai na je idan lokacin yayi, daga baya na gyara. Gudan autan mamanmu zai yi aure a ce babu ni, impossible in ji Bature. Ni dai tausayi kike bani wallahi, kamar wacce aka yi wa asiri da mushen jaba. Saboda Allah har yanzu babu mashinshini, ni dai ko yar gida gida za a yi miki ne, ko sai malam ya miki rubutun sha na farin jini. Dariya sosai maganan ya ba Labiba, tace amma dai Gwaggo akwai ki da zance, wa ya faɗa miki ban da samari? Wallahi yanzu haka wani na nan kamar ya mutu saboda matuƙar sona da burin ya mallake ni a matsayin matar aure. Tsaki ta ja ta katse Labiba da faɗin, wane ne Madoko? Allah ya tsare ki da auren madokatan ba ƙauye, domin ko a cikin zuri'ar su malam na jima ban gaba gidajen tsegumamman ɗa irin wannan ba. Ko me kake yi idan sana kai sai bakar gulma. Labarin saurayin nan kafin ki sani ya shalanta magana a cikin gari har inda bai kamata ba. Yanzu haka yayi sanadin Malam Sani mai shayi ya tattara yan komutsansa yayi ƙaura. Mutumin da ya fi shekaru 10 a garin nan yana yar buga-bugarsa har ya kai garin farkansa, ya koma gida ya yo aure ya kawo iyali. Rana tsaka yaron nan yayi sanadin hanyar abincinsu. Ni me zan yi da Mado? Ko maza sun kare a duniya? Na gwammaci in killace kaina na duƙufa da bautar Allah da in auri Mado. Allah ya masa maganin wannan mugun hali. Ai shi Malam Sanin shi ya so tafiya. Idan ya san bai aikata komai ba, menene abun guduwa? Wallahi Goggo, wani ne sunansa Kasim a Sokoto yake. Labarin haɗuwarsa da Kasim, hidimar da ya yi mata har kawo yanzu da aka tsayar masa da mata ta baiwa Goggo. Tsaki Goggo ta ja ta ce, ka ji rashin hankali irin naki ko? Dan Allah me kike jira da shi wanda ya kama dahiyar ke kina nan sai bata lokacin ki kike a banza saboda shi. Irin wannan cin fuska ma har a faɗa maka kirikiri ba a yinka, amma rashin zuciya ya saka kina nan laɓe da mijin wata, me ake ci da kabila irin tasu ma? Turo baki Labiba ta yi ta ce, ai na faɗa miki shi ke bibiya ta, ni ban tanka shi, sabgar gabana kawai nake yi tare da neman zaɓen Ubangiji. Ƙasa gwaggwamar ka ta yi da murya cikin ta ce, Allah ya riga da ya amshi addu'arki, yanzu haka mijin naki na hanya, za su zo mana gaisuwar sallah, dan girma na zaɓa miki a matsayin abokin rayuwa, kin ga shi kenan a yi tuwo na maina. Zumbur Labiba ta miƙe tsaye ta ce, dan Allah Gwaggo ki bar wannan maganar domin ba mai yiwuwa ba ne. Yaya Hamza tamkar ciki ɗaya muka fito da shi, yanda babu aure tsakanina da Yaya Safwan ko Sajid, haka babu aure tsakanina da shi. Barin ɗakin ta yi zuwa sashen su Hanne ko za ta samu sauƙin ɓacin ran da ya taso mata. Tsaki Gwaggo ta ja ta ce, za ki yi ki gama ne, aure babu fashi, sai ma na isa mun zauna da uwar taki, saboda na san ba za ta ƙi tawa ba yanda ta matsi ta wanke ki. Yarinya goɗai goɗai kina batun tsofe mana a gida, sai aikin bokon banza shekara da shekaru har yanzu babu uwar da kika gane. Tuni malam sun fice cikin gari da Abba ziyartar yan uwa da abokanan arziki, saboda malam jin Abba yake tamkar wani dan uwansa na jini. Shi yasa kafin su iso ya labarta wa abokansa da yan uwansa zuwan Abba. Bayan la'asar lokacin Hamza ya iso da iyalinsa har Hanifa kanwar matarsa aka sake gaggaisawa. Kafin nan Abba ya sallama da mutanen gida, inda malam ya cika shi da abin arziki. Dangin su nonon raƙumi sabon tatsa wanda zai hada da garin ganyen ƙaiƙayi koma kan masheƙiya ya sha a matsayin magani, zuma farar saƙa mai kyau, manyan curin fura, sai rubutun maganinsa na Maryam na sha. Labiba kam za ta yi kuka da Abba za su wuce, musamman maganar da Goggo ta yi mata na haɗa aurenta da Hamza.
Sai kawai take jin kamar ta ba Abba su koma tare, tana ganin kamar Hamza ya san da wannan magana, amma ganin Anti Falmata da yaya Hamza ba su canja mata ba yasa ta saki ranta. Annur da Siyama suka yi ta tsalle a jikinta. Hanifa sai ɗari-ɗari take yi, tuno abin da Hajiya ta aikata har yayi sanadin kwanciyar Labiba a asibitin. Labiba ta dubi Hanifa ta ce, "Ni kam dai ko baki niyyar zuwan bane, naga sai wani shiru-shiru kike yi kamar baki yi kewata ba. Ina Hajiyarki iyayen jidali?" Da yake Hamza ya sanar da Falmata duk yanda aka yi akan ciwon Labiba, har rubutun da malam ya bata na mantau. Ya dubi Hanifa ya ce, "Tambaye ta dai, ga ta nan kamar wata mara gaskiya. Hajiya kam ai ta yi kewarki, kullum maganar ta yaushe zaki dawo." Dariya Labiba ta yi ta ce, "Dan Allah yaya Hamza, ku saya mata waya mana Android wanda za mu rinka video call." Kowa a ɗakin sai da yayi dariya har Hanifa. Anti Falmata ta ce, "Ke ma da kike babbar budurwa ba ki da Android ɗin sai Hajiya, wannan dai cin zarafi ne kawai." "A'a anti, gani nayi ta fi ni buƙatar ta shi yasa." Yaya Hamza ya ce, "Tunda kuwa haka ne, wanda na sayo miki za mu koma da shi a bata tunda ta fi ki buƙata." Tsalle Labiba ta buga tana masa magiya, "Dan Allah anti, da gaske ne an siya min babbar waya?" Murmushi ta yi ta ce, "Ai ya riga da ya bata surprise ɗin. An yi ta gargaɗin mu kada mu faɗa. Gashi yanzu ya amai ya lashe." Rungume Hanifa Labiba ta yi cikin matuƙar farin ciki ta ce, "Allah ya nufa na huta da gorin ke na bani da wayar yin chatting." Gwaggwamar ka da ke gefe tana kallon diramar su sai murmushi take yi tare da ayyana yanda za ta shiga ta fita har auren nan ya kullu. Domin yanda ta ga sun matuƙar dace a matsayin mata da miji, abin sai ma an ɗaura. Hanifa ganin Labiba bata bi ta wani maganar saurayi ko zancen Hajiya ba ya saka ta saki jikinta aka ci gaba da raha cikin annashuwa. Kayan tsaraba dangin su snacks, nama soyayye da drinks masu yawa da Anti Falmata ta yi guzuri aka fitar, inda suka ɗeba wa malam nasa aka kai ɗakinsa. Gwaggwamar kama aka bata nata, sai abokan zamanta da sauran surukai da yaran gida. Bayan sallar isha'i yaya Hamza ya gwangwaje Labiba da sabuwar wayarta a kwali, wani irin product na kamfanin Japan wanda ba kasafai kake ganin mutane da irinsa a nan arewa ba. Ya ce, "Dama na faɗa miki irin wayar da zan saya miki sai ya fi nasu tsada." Godiya sosai da sanya albarka ta yi masa. Ƙuryar ɗaki suka shige da Hanifa, sai ture-turen apps, games da hotuna zuwa fim suke yi. Dama wayar an yi cajin ta sosai. Washe gari da wuri suka fita ziyara dangin su mama zuwa dangin malam da ke cikin gari da ƙauyukan da ke kewaye da su, sai yamma likis sannan suka dawo. Labiba ana ta hotuna da wayarta saboda ya fi nasa kamara mai kyau kamar wata iPhone ko Samsung. Video call babu kama hannun yaro, nan aka kira Sajida suna ta faman hira, daga nan aka koma kan yaya Safwan inda ta ga mutanen gida su mama da su Anti Jamila. Daga bisani ta kira Anti Maryam video call, ita ma ta ba su momi da Abba saboda ta tafi gidan yini. Kwanaki 2 da Labiba ta yi a Mahuta sun ƙara shakuwa sosai da Hanifa, har labarin Kasim ta bata inda ta yi ta ƙarfafa mata gwiwa ta dage da neman zaɓin Ubangiji. Hutu ya ƙare, Labiba ta dawo Sokoto cike da kewar mutanen Mahuta, saboda a rayuwa ba ta taɓa zama a garin da take samun nutsuwa da kwanciyar hankali irin nan ba. Kowa na nan nan da ita, kai babu kyara ko hantara bare nuna bambanci. Mama ta sanar da Abba an ɗaga auren Sajida daga watan April zuwa August sai bayan sallar layya, saboda Allah ya yi wa mahaifin Mansurar rasuwa, sai uwar ta fita daga takaba sannan za a yi biki. Kowa ya ce Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi, ko babu komai za a ƙara shiryawa a tsanake. WhatsApp group Sajida ta buɗe mana na family wanda wasu daga cikinmu ne kawai a ciki, ya Safwan, Sajida, ita sai kuma ni, sai kuma wanda ta buɗe mu uku har da Hanifa. Nan ake kashe dare muna hirar duniya. Ko idan wani abu ya shige wa ɗayan mu duhu mu tattauna da neman mafita. Lokacin da aka sanya mana jarrabawar zangon farko na aji ɗaya, kashe babbar waya ta nayi na ajiye a gefe. Ba ni da abin yi sai da kufa wurin karatu da ibada. Gashi ina kan ramakon azumin da na sha kusan guda 14. Sai na rame sosai, duk wanda ya ganni sai ya tausaya min yadda nake takure kaina da karatu. Mami kullum takan ce in dinga sassautawa kaina, karatun duniya ne ba na lahira ba, kada in kashe kaina a banza. Murmushi kawai nake yi saboda yadda na ɗauki karatun nan da muhimmanci. Allah kaɗai ya sani, duk da ba shi ne zaɓi na ba, amma dole ne in jajirce in ba mara kunya. Dab da sallar layya muka samu nasarar zara jarrabawa wanda na gyara guda 8 ras, kuma ina da yaƙinin an dace. Duba da na amsa dukkan tambayoyin daidai. Gashi Abba ya sanya idanu sosai akan examiner, ya saka ya bincika masa idan babu wata matsala, ya tabbatar masa da komai lafiya kalau. Shirye-shiryen zuwa auren Sajid kawai muke yi, wanda Anta Maryam ta so ta wakilci Momi ta je, sai ga labari mai daɗi, ta samu shigar ciki mai laulayi sosai. Abba kuma zai je Abuja ana neman sa akan kes ɗin nan. Dole dai ni kaɗai zan tafi daga Sokoto. Ankon da aka fitar, Sajida ita ce ta saya mana turmi biyu Kuma ta bayar aka yi mana ɗinki. Gashi ta ba da gudunmawa 100,000 a ƙara a wurin hidima. Gwagwamar ka ta so in biyo ta birnin Kebbi mu wuce a tare da su. Na ce ba zan biyo ba saboda aure saura kwanaki 2 za su tafi, ni kuma mun samu break na sati ɗaya. Duk da ci gaba da semester za a yi, amma ina so in tafi da wuri. Ko na isa gida shirye-shirye yayi nisa sosai, har an gyara ɓangaren amarya, nan gidan yayi Safwan inda mama ta zauna. Gaskiya yayi Safwan yayi namijin ƙoƙari, domin shi ne ya sayi saitin kujeru da kayan kallo, ga abin da za a ci na taron biki. Duk ya tanada. Kuɗin da Sajida ta bayar, Sajid ya cika ya saya musu saitin gado, ɗaki yayi shargwanin ban sha'awa. Ranar da za a yi Sanford gidan amarya suka cakare cikin leshi wanda yaya Hamza ya mana har mama da goggo, Sajida, Anti Falmata da Hanifa, sai kuma sa'annar. Mun ga al'adun Yarabawa cike da ban mamaki yanda uwar amarya ta cakare har da uban gwaggwaro a saman kai, kamar ba wacce ta fita ta kaba kwanakin nan ba. Rawa suke kwasa babu kunya. Haka aka ishe mu, komi dangin ango mu biya kuɗi, har dai muka gaji. Anti Falmata ta ce, kun ga wallahi idan ba mu sulale mun barorin nan ba, kila nan gaba wayoyin hannunmu za mu ba da a matsayin jingina. Muka nema a daidaita ya kwashe mu muka wuce gida. Ranar ɗaurin aure aka sake shirya lancin kuma inda sama-sama muka halarta, ba mu sake leƙa gidan ba, sai su gwaggo da suka ɗauko amarya daga ita sai kayan jikinta da na sakawa, ko tsintsiya na banza ba haɗo ta da shi ba. Gefe muka koma da Sajida sai tsegumi muke yi irin wannan mugun al'adu nasu. Wata cikin 'yan uwan amarya ashe tana jin Hausa sosai ta ce mana yaran nan ba al'adar banza ba ne, haka addinin Musulunci ya umarce mu da yin aure. Mata kake so ita za a kawo maka, ba haƙƙin iyaye ba ne yi wa ɗiyansu kayan ɗaki da gara, wannan kyautatawa ce wanda ko Hausawa kuka mayar da shi kamar addini. Shi ne ma al'adar banza saboda iyayen ba su da hali, a ce dole sai an yi saboda a fita kunyar dangin miji, da bashi, ƙarya da sata, haka iyaye za su shiga a fita, dole sai an yi kayan ɗaki da kayan gara. Shi ma namiji haka zai takura kansa, dole sai ya yi laifi, kuma duk da haka auren mu ya fi naku ƙarko. Haƙuri muka shiga bata ganin ranta ya ɓaci sosai, sai rattabo zance take yi. Ai ba abin faɗa ba ne, gaskiya muka gaya muku. Yanda yayi wannan hidimar yau ko zaginsa ta yi uwa da uba ba zai fara sakinta ba saboda ya san ya ji a jikinsa kafin ya aure ta. Amma irin auren ku abin da bai kai ya kawo ba za a saki mace saboda a banza ya same ta. Ganin ta ki barin wannan zance ne kada mama ta ji ko gwaggo a ta samu gaba ya sa muka sulale kowa ya bar mata wajen. Kwanaki 2 da gama aure mutanen birnin Kebbi suka koma banda gwaggo wacce ta ce sai ta huta, kuma na san abin da ya tsayar da ita maganar aure na da yaya Hamza ne. Dama ta ji da daman lallai ba za ta bar garin nan ba sai an tsayar da lokaci. Zaune muke a tsakar gida bisa babbar tabarma saboda ni'imar da ya sako. An ɗauro hadari, gari yayi lif-lif, iska mai daɗi na kaɗawa tare da ƙamshin ƙasa alamar wani yanki na samun ruwan sama. Murmushi nake saki akai-akai tare da limshe idanuna saboda kalaman soyayya masu ratsa zuciyar mai saurare da Kasim ya jero min ta WhatsApp yana jaddada min yanda yayi kewata, magiya yake in bari ya kira ni video call. Murmushi kawai nake saki saboda irin wannan yanayi da yake shiga a kaina. Yana matuƙar sanya ni nishaɗi tare da jin nema wata ce a cikin 'yan mata. Voice chat ɗin Aunty Maryam ne ya ɗauki hankali na da barin duba nasa, ganin sai jeros take yi na ki buɗewa in saurara. 'Yan biki kuna lafiya, ya su mama da amare, wai sai yaushe zaki dawo ne? Kin san break kawai aka baku, gashi har kin share sati 2 kenan shiru ba mu ganki ba. Abba ya bincika ana karatu da kuma attendance wanda yana da muhimmanci a gare ki. Exam officer ya kira shi a waya akan lallai ki yi resuming saboda za a fara CA na aji 2 zango na 1. Dole ne ki kasance tare da su kafin lokacin da za a yi na aji 1 zango na 2. Don Allah ki yi ƙoƙari ki dawo. Dama dai permission ya ɗaukar miki na sati 1 kuma ya cika. Mun yi kewarki sosai, musamman momi da ita kaɗai ce yanzu a gidan sai maza. Ai mana mahaifinta ya aiko lallai ta koma gida tunda har yanzu mijinta babu labarinsa. Yanzu haka ta tattara ta tafi, gidan ya koma shiru. Gwaggwamar ka ta dube ni tace, wai wace ce haka nan mai shirgin surutu ko yawu ba ta haɗiyewa kamar wata kwamfuta? Dariya ne nace Anti Maryam ce yar wurin Abban Sokoto. Tsaki mama ta ce mutanen banza, ai dole ta matsu mana ki dawo tunda ba su da kowa, yanzu hajiyar ke hidimar girki da kanta. Ke kuwa ga ki baiwar su ko kin san Allah yayin marka, ni tuni mutanen nan suka fice min a rai domin san ba su da kirki sai mugun son kai. Idan kin ga suna nan nan da mutum wallahi suna amfana da shi ne. Duba auren nan dai na Sajid babu wanda ya zo cikin su ko aiki. A ce ga kuɗi ko wani abu a ƙara a wurin hidima, bare kiran waya wannan a yi maka alsa albarka. Au haka ne? To idan sun matsu ta dawo sai su turo kuɗin mota. Ke Labiba duk wacce ta sake miki maganar dawowa cikin su ki ce baki samu kuɗin mota ba ne su aiko. Mutanen ba su da kirki gaskiya. Ko nan da ya cikin gari na ga ai daga gidan marigayi Alhaji Auta babu wacce ta leƙo Sai maza da suka tafi wurin ɗaurin aure. Shi yasa da suka shigo nan da gayya nake faɗa musu Sajida ta bayar da 100,000 gudunmawa. Safwan ya kashe kusan 300,000. Sannan a gefen ki mun haɗa 100,000 an kawo. Sai kin ga idanun matsiyata a kunyace suka silale, kowanne ya koma inda ya fito. Mama ta gyara zama, an taɓo mata inda ke yi mata ƙaiƙayi, ta ce, ni nan da kika gani 8,000 ne ya haɗa ni da su duk yawan su kuwa. Wai a yi haƙuri da shi. Dama shi Alhaji na Sokoto faɗa ne babu cikawa, saboda ko auren Safwan alƙawarin sadaki yayi, amma har aka ci aka siɗe ₦5 bai aiko ba. Dama kuma ita Maryam gaskiya tana da kulawa tuntuni. Ni dai babu abin da nace, suna ta zantukan su, sai duba chat ɗina nake yi saboda wannan maganar manya ce. Bayan salar isha'i yayi Safwan ya shigo kiran da mama ta yi masa. Muna zaune tsakar gida ba a kawo wutan nepa ba saboda iskar da aka yi sosai. Har lokacin akwai alamun hadari a garin. Kujera na janyo masa ya zauna. Bayan mun gaisa shi ma dai faɗar rashin komawa ya yi min. Na ce masa dama Sajida ce ta ce in bari a yi albashi ta bani kuɗin mota. Harara ya watso min ya ce, saboda ita ce mai kuɗin gidan nan ko ni ba za ki sanar da ni in baki kuɗin mota ba? Shikenan ai ci gaba da zama, idan an wuce ki a karatu ruwanki. Gwaggwamar ka ta katse shi da faɗin, kai dan Allah bokon banza kun fiye takura wallahi. Sai an sanar da kai ba ta da na mota tunda ka san ba aiki ko sana'a take yi ba, idan ka yi niyya ka bata kawai ta wuce. Kai ma dai na gane shegen rowa ne da kai musamman akan lamarin Labiba. Mama ta ce, ke dai yaya ba kya ganin laifin yarinyar nan kwata-kwata saboda ya faɗa mata gaskiya sai ki haushi da faɗa kuma? Eh bana gani, ita ce tawa, cikinsa akwai wanda ya damu da zumunci da mu ne? Katse su yayi tare da faɗin a yi haƙuri dai gwaggo, insha Allah za ki gan mu wani lokaci. Mama ta numfasa ta ce, dama magana ce gwaggonku ta zo da shi mai muhimmanci wanda na yi na'am da shi 100% na bayar da goyon baya. Aure ne take burin a ƙulla tsakanin Labiba da ɗan wurinta Hamza. Duba da yadda lamarin Labiban ya kasance abu shiru-shiru haka, babu wanda ya fito har an wanke ƙannanta, girma take yi a kullum kwanan duniya. Yanzu da shekarar nan ta kai ƙarshe, Labiba shekarunta 31 kenan a duniya. Ina daɗi haka. Ajiyar zuciya ya sauke cikin girma maganar mahaifiyar tasu ya ce, alhamdulillah, gaskiya abu yayi kyau sosai, sai fatan Ubangiji ya sanya albarka ya sa haka shine mafi alkhairi. Amma dai gwaggo shi yaya Hamzan ya nuna yana ra'ayin aurenta ne, ita ma Labiban an ji ta bakinta yayi mata, saboda shi sha'ani na zumunci musamman a gefen auratayya ɗayan biyu ne, idan yayi kyau zumunci zai gyaru, idan bai yi daidai ba kuma zumunci zai lalace. Aure abu ne da ake burin idan an yi shi kenan mutuwa ce za ta raba. Kun ga akwai yiwuwar amincewar ɓangaren guda biyu, samun fahimtar juna cikin soyayya da ƙauna, wannan shi zai sanya auren yayi ƙarko idan an yi shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi